إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa mai albarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a cikin abin da za mu faɗa a cikin wannan tasha mai albarka. Muna nan dai a cikin darussanmu waɗanda muke yi akan manufofin shari'ar addinin Musulunci da kuma hikimomi waɗanda addinin Musulunci ya ƙunsa. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani ne akan muhimman abubuwa waɗanda addinin Musulunci ya zo don ya kare su kuma ya tabbatar da su, waɗanda ake ce musu ad-daruriyatul khams. Ma'ana idan ka ɗauki wajibai da sunnoni da abubuwan da Allah ya haramta da abubuwan da Allah ya karhanta da abubuwan da Allah ya halatta wa mutane, gaba ɗayan waɗannan abubuwan suna kare wasu abubuwa ne guda biyar waɗanda ake kiransu daruriyatul khams. Kuma gaba ɗaya rayuwar ɗan adam da aljani ma ta duniya da ta lahira gaba ɗayanta ta taƙaitu ne gaba ɗaya akan waɗannan abubuwa guda biyar. Za mu iya waɗannan abubuwan guda biyar su ne: na farko kiyaye addini, sannan na biyu kiyaye rai, sannan na uku kiyaye tsatson ɗan adam, sai kuma kiyaye hankali, sannan na biyar sai kiyaye dukiya. Za mu fahimci a taƙaita gaba ɗaya abubuwan da Musulunci ya zo don ya kiyaye su a kan waɗannan abubuwan guda biyar a magana Imam Shatibi, inda yake cewa, yana cewa: falau udima ad-dinu la udima al-jaza'u al-murtaja, walau udima an-nafsu la udima man yatadayyan, walau udima an-naslu lam yakun fil 'adati baqa'un, walau udima al-aqlu lartafa'a at-tadayyun, walau udima al-malu lam yabqa 'aishun. Yana cewa idan da a ce za a rasa addini, ma'ana yanzu a ce ba addini, babu addinin Musulunci, da shi kenan sai ya zama babu wani sakamako da ake fata a lahira. Idan da a ce za a rasa rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, a ce babu ɗan adam wanda yake rayayye, da sai a rasa wanda zai yi addinin. Idan da a ce za a rasa tsatso na ɗan adam, ma'ana hayayyafa, to da ba za a dinga samun wanzuwar 'yan adam a duniya ba. Idan da a ce gaba ɗaya za a rasa masu hankali, sai ya zama shi ma addinin dole a ɗauke shi, saboda wanda ba shi da hankali ba zai iya yin addini ba. Idan da za a rasa dukiya, sai ya zama cewa ba za a iya rayuwa ba. Da haka waɗannan abubuwa guda biyar su ne waɗanda gaba ɗaya addinin Musulunci, ƙur'ani da hadisi da duk maganganun malamai suke karewa kuma suke yin bayani a kansu. A waɗannan abubuwa guda biyar, wato kiyaye addini da kuma kiyaye rai da kuma kiyaye tsatso da kuma kiyaye hankali da kuma kiyaye dukiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayaninsu a dunƙule a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Akwai inda ya bayaninsu a dunƙule, inda Allah yake cewa: "Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a." Ku zo zan karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Farko sai ce Allah tushriku bihi shay'a, ma'ana kada ku yi shirka da shi. Kaga wannan yana bayani akan kiyaye addini. Bayan ya faɗi kiyaye addini, sai kuma sai yake cewa, sai bayani akan kiyaye a tsatso, inda a cikin aya yake cewa: "Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan." Sannan kuma ma'ana kada ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana da kuma abin da ya zama ya ɓuya. Sannan ya yi bayani a cikin nafsin ayar, ya yi bayani akan kiyaye a ran ɗan adam, inda yake cewa: "Wala taqtulun nafsan lati harrama Allahu illa bil haqq." Sannan kuma ya yi bayani bayan wannan ayar akan kiyaye dukiya, inda yake cewa: "Wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan." Kada ku kusanci dukiyar maraya sai idan da abin da yake mafi kyautatawa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ayar dai sai ya kuma haɗa abin da hankali, inda a ƙarshen ayar farko ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Kaga wannan yake nuna mana cewa waɗannan abubuwan guda biyar su ne muhimmai waɗanda gaba ɗaya rayuwar ɗan adam ta duniya da lahira take dogara a kansu. Don haka waɗannan abubuwan guda biyar su ne abubuwan da babu makawa sai an same su addini zai tsaya. Idan da a ce za a rasa su, to tabbas rayuwar duniya ba za ta taɓa daidaituwa ba, za ta tafi ne akan ɓanna da kuma yawan kashe-kashe. A ranar lahira kuma ba za a samu tsira ba, za a koma ne da ɓata da kuma hasara wacce take mai girma. A waɗannan abubuwan guda biyar, kamar yadda muka faɗa, su ne kiyaye addini, kiyaye ran ɗan adam, sannan kuma sai kiyaye tsatso, sannan kuma sai kiyaye hankali, sannan kuma sai kiyaye dukiya. Abu na farko mafi mahimmanci a cikin waɗannan abubuwan guda biyar shine kiyaye addini. Shi addini shine wanda ya fi komai mahimmanci akan waɗannan abubuwan guda biyar. Saboda me? Saboda gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci 'yan adam ne saboda shi. Allah yana cewa ya halicci 'yan adam da aljan saboda shi. Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Sai dan su bauta min. Kaga wannan yake nuna cewa kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni, ya saukar da wannan addinin ne ba don komai ba illa domin mutane su bauta masa kuma su aikata shi. Sai ya zama shine babban dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki, shine ma ginshiki guda ɗaya da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci 'yan adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wasu hanyoyi muhimmai waɗanda zai kara waɗannan addini da su. Na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littattafai daga sama. Wannan kuwa akwai dalili da yake nuna haka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu, kitabun uhkimat ayatuhu. Allah yake cewa littafi ne, bayan ya faɗi waɗannan harfa wanda Allah ne mafi sani da waɗannan harfa, sai ce kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne wanda aka kyautata ayoyinsa, sai ce milladun hakimin khabir, daga wanda yake mai hikima kuma masani gwani wajen iya ba da labari. Me yasa aka saukar da shi? Sai ce Allah ta'budu illallah. Saboda me? Saboda kada ku bauta wa kowa sai Allah. Kada ku bauta wa kowa sai Allah. Ma'ana dan ya zama Allah shi kaɗai ne wanda za a bautawa. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi wajen kare wannan addini nasa shine hani da Allah ya yi da shirka. Shirka shine zunubi mafi girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, kuma shine zunubi na farko wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a cikin Alƙur'ani. Abu na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi a cikin Alƙur'ani shine bauta masa, inda yake cewa a cikin Suratul Baqara, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta Ubangiji wanda ya halicce ku da ku da waɗanda suka zo gabaninku domin ku ji tsoronsa. Sai kuma ya zama farkon hani da Allah ya hana Alƙur'ani shine shirka, inda Allah yake cewa a nafsin surar fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Dan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shirka kuma ya sanya ta ta zama babban zunubi. Allah da yake yaban muminai ya yabe su da cewa wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ya yabe su da cewa ba sa sanya wa Allah wani ba sa sanya wa Allah wani ubangiji tare da shi. Abu na uku daga cikin abubuwan da suka sa daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kara addininsa da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya hana duk wani abu da zai iya kaiwa zuwa shirka. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya hana dukkan wani abu wanda yake kaiwa zuwa shirka. Yana daga cikin misali akan haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kira mutum da Malikul Amlak, a kira mutum da Malikul Amlak. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum sunansa Abul Hakam.
Sai ya tambaye shi ya aka sa masa wannan sunan Abul Hakam. Sai ce mutane na sun kasance duk lokacin da suka yi saɓani sukan zo wajena, sai ne musu hukunci, kowanne ɓangare sai ya yarda da hukunci na. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan ya yi kyau, amma Allah shine mai hukunci kuma izuwa gare shi hukunci yake tikewa. Ya tambaye shi shin yana da 'ya'ya? Ya ce yana da 'ya'ya, wane da wane da wane. Sai ce waye babban? Sai ce Shuraih. Sai ce fa anta Abu Shuraih. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya hana abin da zai kai ni zuwa shirka. An siffanta shi da wata siffa daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki da annabinsa sallallahu alaihi wasallam sun hana abubuwan da za su kai zuwa shirka ba don wani abu ba illa domin su kare wannan babban manufa, wannan babban ginshiki, wato addini. Daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye addini da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da yaƙin ɗaukar kalmar Allah. Shi yaƙin ɗaukar kalmar Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi ne domin me? Domin a ɗaukaka addinin Allah. Allah yana cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su ta yadda ba za a sake samun shirka ba kuma addini ya zama saboda Allah. Kaga wannan sai ke nuna cewa kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ya sanya jihadi ne domin a ɗaukaka kalmarsa, domin kuma a ɗaukaka addininsa, wanda shi ne ake nufi da kalmarsa a nan gurin. Abu na gaba daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kare addininsa da shi shine koyar da mutane da kuma lazimta musu bin gaskiya ta hanyar aikinsu da kuma maganarsu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku tseratar da kawunanku da kuma iyalanku daga wuta, domin makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. Wannan kuwa tseratarwa ba zai taɓa yiwuwa ba sai idan an sanar da mutane addini an kuma koyar da su haka. Duk mutumin da ya kasance ya tozartar da yaransa ya ƙyale su, to sai ya zama ya saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma wannan zai taimaka wajen tozartar da addini. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi wajen kiyaye wannan addinin nasa shine bayyanawa annabinsa sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa, bayyana masa ƙissoshin mutanen da suka gabata. Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana ƙissoshin mutanen da suka gabata. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ƙissoshin yana bayyana wa mutane irin yadda ya hallakar da al'ummomin da suka gabata. Da haka shi yasa Imam Sa'adi yake cewa wa hadha huwa al-maqsud al-a'zam min siyaq al-qasas annahu yahsulu biha al-ibra wa a'zamu al-ibra al-istidlal biha ala at-tauhid war risala wal ba'th wa ghayriha min al-usul al-kibar. Allah Maɗaukakin Sarki yana kawo waɗannan abubuwan ne domin me? Domin ya zama cewa ya tabbatar da tauhidinsa, ya tabbatar da tauhidinsa domin ya nuna girmansa da kuma girman abin da annabinsa sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye wannan addini da shi shine yin umarni da yin tartilin Alƙur'ani, ma'ana karanta Alƙur'ani a natsi. Saboda duk lokacin da kake karanta Alƙur'ani, wannan zai sa ka dinga tadabburi, ka dinga jujjuya ayoyin nasa, wannan zai sa ka bauta wa Allah da ayoyinsa kamar yadda yake so. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye addininsa da shi shine yawan buga misali. Za ka ga duk kusan misalan da Allah Maɗaukakin Sarki yake buga a cikin Alƙur'ani sun ƙunshi aibanta shirka da kuma tabbatar da tauhidi. Daga cikin misalai Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala. Allah ya buga misali a mutum ne yake ƙarƙashin mutane da yawa, ga kuma mutum wanda shi kuma a ƙarƙashin mutum ɗaya yake. Kaga ba za ka taɓa iya haɗa su ba, ba za ka taɓa iya haɗa su ba.
Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana buga misalai ne domin ya yi ƙiyasi, sannan kuma yana buga misalai ne domin ya nuna wa mutane aibin da yake cikin shirka ya kuma tabbatar da tauhidi. Wannan a taƙaice wasu daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi kenan wajen tabbatar da wannan ginshiƙi mai girma, wato shine ginshiƙin addini, wanda shine gaba a cikin abubuwa muhimmai wanda addinin Musulunci ya zo da kuma a abin nan Alƙur'ani da sunna suka zo domin su kiyaye shi. Abu na biyu shine kiyaye ran ɗan adam ko kuma kiyaye ran waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan musu da shari'a, wato wannan ya haɗa da aljanu da mutane gaba ɗaya. Shari'ar Musulunci ta ba da himma, ta kuma yi ƙoƙari sosai wajen kiyaye ran ɗan adam ta hanyar shari'anta abin da zai tabbatar da rayuwar ɗan adam da kuma hana duk wani abu wanda zai kawo wata matsala ko kuma cikas a wajen rayuwar ɗan adam. Yana daga cikin waɗannan hanyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shine Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙisasi. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙisasi, wanda hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙisasi shine domin tabbatar da rayuwar 'yan adam. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala kun fil qisasi haya, wala kun fil qisasi haya, ma'ana a cikin shar'anta ƙisasi akwai rayuwa gare ku. Saboda me? Saboda duk lokacin da mutum ya san idan ya kashe wani shi ma za a kashe shi, wannan sai ya sa sai ya ƙi kashe wanda zai kashe, don haka sai ya raya kanshi sai kuma ya raya wanda zai kashe. Saboda sai ya zama kaga idan ya kashe wani to za a yi asarar rayuka biyu, idan kuma bai kashe shi ba to rayukan guda biyu gaba ɗayansu za su tabbata. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi wajen tabbatar da wannan ginshiƙi mai girma, wato ginshiƙi na rayuwar ɗan adam da kuma ran ɗan adam, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cin duk abin da zai tabbatar da a rayuwar ɗan adam. Ma'ana yanzu ya wajaba ga mutum ya ci abinci, ya wajaba ga mutum ya ci abinci. Idan da zai ƙi cin abinci sai ya zama ya saɓa wa Allah, saboda rashin cin abincin nan zai iya jawowa ya halaka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ya ku mutane ku ci daga cikin abin da yake cikin ƙasa halalan, halal kuma tayyiban kuma wanda yake managarci. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki saboda tsananin girman rayuwar ɗan adam ya halatta masa cin abubuwan da ya haramta a lokacin da yake cikin larura. Yanzu ya halatta ga mutum idan ya kasance yana fama da yunwa, ya rasa abinci, ya samu mushe, ya halatta a gare shi ya ɗau mushen nan ya ci. Sannan ya halatta ga mutum yanzu idan da zai shaƙe ya rasa ruwa a kusa da shi, ga kwalbar giya a kusa da shi, zai shaƙe zai mutu, ya halatta ya ɗan kwankwaɗa yadda wannan abin na wuyansa zai iya wucewa. Kaga wannan duka yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta domin kiyaye rayuwar ɗan adam. Kuma Imamu Sa'adi yana cewa hatta sahur da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ta hanyar annabinsa sallallahu alaihi wasallam, to ya shar'anta shi ne domin ƙara ƙarfafa jikin ɗan adam, domin ƙara ƙarfafa jikin ɗan adam. Wannan wasu daga cikin hanyoyi kenan waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kare rayuwar ɗan adam ta hanyarsu. A ginshiƙi na gaba daga cikin ginshiƙan da addinin Musulunci ya zo domin ya tabbatar da su kuma ya kula da su shine kiyaye tsatson ɗan adam. Kiyaye tsatson ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi baiwa ga bayinsa ta yadda ya sanya su suna da silsila har zuwa babansu na farko, wato Annabi Adam, da kuma babarsu ta farko, wato Nana Hawwa'u. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mutane sun zama ƙabilu, sun zama dangi domin su san juna. Kaga wannan ma wata ni'ima ce da kuma take nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, ya halicci ɗan adam kuma ya sanya wa ɗan adam san yawaita. Za a ga kowa yana son haihuwa. Duk normal ɗan adam, in dai ba wanda ya fita daga sahun mutane ba, to yana son ya haihu, yana kuma son Ya zama cewa ya samu 'ya'ya waɗanda za su zama kamar halifofinsa. Sai dai Allah Maɗaukakin Sarki bai bar abin kara zuba ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya yadda wannan nau'in ɗan adam ɗin zai zama ya tabbata. Saboda idan da a ce an daina haihuwa, ba a haihuwa, to zai zama gaba ɗaya nau'in ɗan adam zai yanke. Zai zama nau'in ɗan adam gaba ɗaya zai yanke, sai ya zama ba a samun 'yan adam waɗanda za su ci gaba da rayuwa kuma su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye wannan nau'in na ɗan adam ta hanyoyi daban-daban. Na farko, hanyar farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta yin aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta yin aure kuma ya kwaɗaitar izuwa ga yin auren. Ya kwaɗaitar izuwa ga yin auren. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk mutumin da ya ku samari, duk mutumin da ya samu damar yin aure to tabbas yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, domin shi aure yana jawo ido ya rintse ya daina kallon haram, wa ahsanu lil farj, kuma zai kawo farjin mutum ya zama cewa ya kiyaye shi daga saka shi a inda Allah bai halatta ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki saboda girmansa da kuma ɗaukakarsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa aure, ya sanya wa abinda malaman maqasid, ma'ana malaman sanin hikimomin shari'a suke ce masa al-maqasidul ba'itha. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wata sha'awa wata za ta sa mutum ya zama cewa ya yi ƙoƙari wajen yin wannan auren. Ma'ana yanzu idan da a ce Allah bai sanya wa mutum sha'awa ba, mutane da yawa ba za su yi aure kawai don su haifi 'ya'ya ba. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya wa ɗan adam sha'awa, wanda wannan sha'awar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa ɗan adam tana da hikimomi da yawa. Daga cikin hikimominta, su kansu riƙe iyalin, wato matan, Allah zai kaddara wa mutum ya riƙe, wanda idan da a ce ba shi da wata sha'awa da yake iya komawa zuwa ga matarsa, to mutane da yawa ba za su iya riƙe iyalansu ba saboda ba su da wani abu da suke amfana da su. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye tsatsan ɗan adam da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya hana zina, kuma ya hana duk abin ma da yake kusantarwa zuwa zina. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan. Haƙiƙa ita zina ta kasance mummuna, mummuna ce, ma'ana abu ne na alfasha wanda yake ba shi da kyau, wasa a sabila, kuma hanyar mata munana. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya hana zina, kuma ya hana dukkan abin da yake kaiwa zuwa zina. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya hana kallon macen da ba taka ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana kaɗaita da matar da ba taka ba, ko kuma wacce kuke da wata alaƙa ta jini ko ta ɓangaren shayarwa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin addinin Musulunci ya hana duk magana da wacce za a iya fitunuwa da maganarta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne waɗanda suka fi kowa tsarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Fala takhda'na bil qawl, ma'ana kada ku dinga a marairaicewa idan za ku yi magana. Saboda me? Saboda fayatma alladhi fi qalbihi maradun, saboda wanda yake da rashin lafiya a cikin zuciyarsa sai ya zama yana da wani kwaɗayi ko wani abu makamancin haka. Don haka kaga Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin hikimominsa sai ya hana waɗannan abubuwan. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin ƙazafi, wanda yin ƙazafi shine ka jefi mutum da zina. Sannan daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bi wajen kiyaye shi tsatso, ma'ana tsatson ɗan adam, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da yin idda. Ma'ana idan mace mijinta ya sake ta, ko kuma idan mace mijinta ya sake ta ko kuma mijinta ya mutu, to Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ta da cewa lallai ta yi idda kafin a ce wani miji ya zo ya, kafin a ce ta auri wani mijin.
Saboda me? Saboda duk lokacin da bata yi idda ba, wannan zai kawo ya zama cewa ruwan wani ya cakuɗu da ruwan wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusqi ma'ahu zar'a ghairihi, rawahu Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya imani da Allah da kuma ranar lahira, to kai ya shayar da ruwansa, ya ɗauki ruwansa ya shayar da shi wata shukar. Wannan yasa ko da baiwa mutum ya siya, a addinin Musulunci aka umarce shi cewa lallai ya yi ƙoƙari wannan baiwar ya tabbatar da cewa ta yi istibra'i kafin ya fara takatta. Sai dai idan an riga an tabbatar da cewa ba ta taɓa saduwa da namiji ba ko wani abu makamancin haka. Amma in dai ta taɓa saduwa da namiji, to lallai ya wajaba a gare ta ta yi istibra'i. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin waɗannan hanyoyin, Allah hanyoyin da ya kiyaye shi tsatson ɗan adam da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya umarci su matan su kansu idan suna da ciki kar su ɓoye. Allah yake cewa wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Su mata bai halatta ba idan dai sun san akwai wani abu da suke da shi a cikinsu, to bai halatta su ɓoye shi ba. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye tsatson ɗan adam da kuma kare shi daga dukkan wani abu mara kyau da zai iya samunsa, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya hana namiji ya siffanta da siffar mace, ko kuma mace ta siffanta da siffar namiji. Ma'ana kamar 'yan daudu, kamar ɗan daudu kaga yakan yi shigar mata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu almutashabbihina bin nisa'i wal mutashabbihati bir rijal. Saboda me? Saboda duk lokacin da mutum yake yin siffar jinsin da ba nashi ba, to wannan yana nuna cewa yana so ya zama cewa ya cakudu da wancan jinsin, ta yadda kuma wannan sai ya sa sai a samu alfasha. Ma'ana yanzu ɗan daudu wanda yake yin shiga siffar mata, kaga wannan zai sa ya dinga shiga cikin mata. To daga zarar ya shiga cikin mata, tunda ba irin siffarsu ɗaya ba, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ya cakuɗu da su, kuma an samu wasu matsaloli wanda zai iya yiwuwa a samu zinace-zinace a tsakaninsu. Don haka wannan zai nuna mana irin yadda shari'a ta yi ƙoƙari kuma ta yi azama wajen kiyaye wannan babban ginshiƙi mai girma, wato shine hifzun nasil, saboda a samu nau'i na ɗan adam mai inganci, kuma sannan ya taimaka wajen tarbiyyantar da yara ta yadda za su zama mutane waɗanda za su yi amfani a duniya kuma za su yi ƙoƙari wajen neman lahirarsu. Wannan duk lokacin da aka samu mutum ta hanyar zina, za ka ga cewa ba za ma a samu wanda zai iya tarbiyyantar da shi ba, saboda ƙila waɗanda suka yi zina da maman shi suna da yawa. Sannan kuma ko da mutum ɗaya ne, to ba zai iya tarbiyyantar da shi ba kamar yadda zai tarbiyyantar da ɗan shi wanda aka same shi ta hanya ta halal. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan gurin. Mun so a cikin wannan zama a ce mun yi bayani akan waɗannan ginshiƙai guda biyar. To amma saboda ƙurewar lokaci mun samu dama mun yi bayani akan kiyaye addini da kuma kiyaye rai da kuma kiyaye tsatso. In Allah Maɗaukakin Sarki ya so da taimakonsa, a zama na gaba za mu yi bayani akan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye hankalin ɗan adam da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye dukiya, wacce take shine a ginshiƙi na biyar a cikin ginshiƙai na rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام.